Hangen Dala, hangen Dala, ba shiga birni ba.
Barau Jibrin shine midfielder mai kyau da zai iya jefa ƙwallo a ragar jihar Kano.
Duk wani baƙin jini a cikin jam'iyyar nan ta APC, wallahi azimu waɗannan mutanen ne suka shafa mata.
Muna da buƙatar mai girma gwamna ya taimaka ya ba mu Sanata Barau, mu kuma za mu ba shi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Jam'iyyar hamayya ta PDP ta kalubalanci jam'iyyar APC ne mulkin ƙasa kan kalaman gwamnan babban bankin ƙasa wato CBN na yadda darajar naira ke ci gaba da faɗuwa a idanun duniya. A wata sanarwa da ta fitar ɗauke da sa hannun sakataranta na ƙasa Kola Ologbondiyan, ta ce kalaman na Godwin Emefiele zagon ƙasa ne ga tattalin arziki da kuma sake jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin matsanancin yanayi. PDP ta yi zargi cewa APC na amfani da gwamnan CBN wajen rarraba kawunan 'yan Najeriya da kuma durƙusar da arzikin ƙasa. Jam'iyyar ta yi kira ga APC da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta fito ta gyara aika-aikar da ta yi na jefa naira cikin mawuyacin yanayi da kuma tabbatar da adalci da ayyuka a bayyane. To wannan kenan. Mu dawo nan Kano da siyasar gidan jam'iyyar APC ke ɗaukar wani sabon salo tun bayan da aka bayyana ranar 16 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakai daban-daban. 'Yan jam'iyyar irin su Sha'aibu Bello Mariri ke cewa lokaci yayi da ya kamata a sanya shugabancin jam'iyyar na yanzu a gaba, la'akari da ƙoƙarin kawo musu ayyuka a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Dan mu da mu ba mu san daɗin mulki ba, ba cuta ba cuta, yadda mai girma shugaban jam'iyya ya zo ba dare ba rana ya ɗauko mana zuƙaƙuri, shugaba mai adalci wanda ya samu tarbiyya a gidansu, ba wani ba ne Hassan Garban ƙauye, wannan shi yanzu bawan al'umma Kumbotso ne. Dan so da haka muna so mu saka da ɗan sarki jikan sarki, saboda wannan abin da ya zo jajirce ya cire mana, muka fita daga cikin bauta, muka tabbatar mun samu yanci kanmu, ya kawo mana Hassan Garban ƙauye. To mu ma izzakatin na Kumbotso, saboda ya zo ya haɗa kan Kumbotso, ɗan sarki jikan sarki. Dan so da haka za mu rama, ba za mu taɓa rama ba, amma za mu kamanta, za mu zo mu zaɓe ɗayan bayan ɗaya ɗan sarki jikan sarki, kuma da izinin Allah a jihar Kano in dai mutum ya san me yake, to fa ka ce za ka kamanta wani da ɗan sarki jikan sarki a jihar Kano, mutum ya yi kuskure. Tun da ake shugabancin nan na jam'iyyar APC ba a taɓa samu daidaituwar kai irin da Abdullahi ɗan sarki jikan sarki da zai mana abu ba. Dan so da haka muna godiya da wannan cikin masifa da ya fata mu da mu ya kawo mana Hassan Garban ƙauye, shugaba mai adalci, yana da ya samu tarbiyya a gidansu, kuma shi baya kwana da kowa, baya tashi da kowa, ko da ka nuna baka Kano zai janyo kai tabbatar ya ma adalci, ka zo ka bi shi an yi tafi. Allah ya baka nasara, in baka gode Allah ba ka kuma haɗa da matsala. Dan saboda haka ɗan sarki ya cancanta. Dan saboda haka mu ba mu da wani mafita in ba ɗan sarki jikan sarki ba, da izinin Allah.
To sai dai kalaman na Sha'aibu Bello Mariri sun sha bamban da kalaman da ke fita ta bakin Badamasi Ɗorayi da ke ganin taɓarɓarewar jam'iyyar APC ya zo ne ƙarƙashin shugabancinta na yanzu. A don haka ne ma yake kiran 'ya'yan jam'iyyar su sanya gwaninsu a gaba, domin kuwa shine zai ɗora jam'iyyar a hanyar cin zaɓe a shekara ta 2023 da ke tafe, duba da hujjojin da ya wukar ƙugu da su.
Muna gode wa Allah bisa yanda jagoran kowa a cikin jam'iyyar APC ya amince da zai fito takarar shugabancin jam'iyya, bisa yanda ake ta nagarta, ake ta ganin mutumin nan mutumin kirki ne. Muntari Ishak, duk inda kaje sai ka an ce waye yake neman shugabancin jam'iyya, sai ka ji an ce ma Muntari Ishak, sai ka ji yan jam'iyya kowa.
Yana munna, yana karkashi, ana jin daɗi, ana farin ciki bisa yanda Muntari Ishaq ya amsa wannan goron gayyata, zai tsaya, zai fito takarar shugabancin jam'iyya, zai kada 'yan gangan. Ai mu ba mu ce wai mun fito ko a mutu ko a rai ba, a'a, mun ce muna yi wa Muntari Ishaq fatan alkhairin Ubangiji Allah ya tabbatar da shi akan wannan shugabancin jam'iyya. Jam'iyya za ta zaitu, za ta haɓaka, za ta inganta, an daina zara ido a cikin jam'iyyar APC. Da ka hau a daidai wuyan sai ka ji an ce waye shugaban jam'iyyar APC, sai ka ji tun yanzu ana cewa ma Muntari Ishaq shine shugaban jam'iyyar APC.
A ina ka faɗo wannan zance?
A magana ake yi, ai a maganar duniya, mu da muke 'yan kasuwa mun shiga mun ko ina sai ka ji ana cewa Muntari Ishaq, Muntari Ishaq. Babu abin da ya kai wannan farin ciki. Muna gode wa Allah iya wannan abu da Ubangiji yau Muntari Ishaq wannan baiwa. Wallahi ina mai tabbatar ma gwarzo, ko Muntari Ishaq misali ba fata muke ba, in Allah bai bashi ba zai karɓi dangana, in Allah ya bashi za mu gode masa, in bai ba Muntari Ishaq ba za mu gode wa Allah. Amma wannan ya tabbatar mana cewa Muntari Ishaq yana da magoya baya, yana da masoya, kuma muna ɗaya daga cikin masoya Muntari Ishaq ya kace. Allah dan mutuncin Annabi, Allah ka bawa Muntari Ishaq jagorancin jam'iyyar APC a jihar Kano. Ubangiji Allah ka haɗa kawunan su da su Abdullahi Awilo, yanda Abdullahi yake son Muntari Ishaq, Allah ka kawo mai gidana Abdullahi Awilo tallafi daga ƙasa zuwa sama, ko ina aji ana magana a cikin jihar Kano nan.
Rufe bakin Badamasi Ɗorayi ke da wuya sai ga SA Rabiu Eme ya kasai ya shigo yana ƙara jaddada wancan batu, musamman da ya ce ci gaban jam'iyyar zai tabbata ne matuƙar aka samu sabbin jini a jagorancin jam'iyyar APC.
Ɗan jihar Kano fa kullum a cikin godiyar Allah muke saboda samun mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, yadda ko ba komai jihar Kano ta zauna lafiya, aka aikace aikace wannan ido zai gani, kafa ta taka, hannu ya taɓa, sannan kuma aka kawo ilimi kyauta a jihar Kano, sannan aka samu zaman lafiya. Nan ba ƙaramin abin mu gode wa Allah ba ne, saboda Allah ya haɗa mu da jajirtaccen gwamna, kuma garin ga malamai waɗanda suke ta addu'a. Shi yasa muke gode wa Allah da Allah ya mana wannan littafi. Shi yasa kuma muke kira, muke yekuwa jama'a wayanda suke al'ummar APC na jihar Kano, dalajar waɗanda za su yi zaɓe domin su zo su zaɓi mai girma jagoran ƙaramar hukumar Birni Alhaji Mutari Ishaq ya kasai, waɗanda suke so su ga an kawo kalamai wanda zai kwantar wa da 'yan jam'iyya hankali, waɗanda suke so kujerun da muka rasa a ƙananan hukumominmu na cikin birni a karɓo su, waɗanda suke so a samu jajirtaccen shugaba wanda zai zauna a ofis idan ga saurara ƙorafe-ƙorafen al'umma, shugaba wanda idan ya ga al'umma zai dinga farin ciki, shugaba wanda zai shiga lungu da saƙo in ɗan jam'iyya ya samu matsala ko rashin lafiya ko wani abin alkhairi, a samu shugaba da zai dinga zuwa gurin. Shi yasa muke kira ga zuma farar saƙa Mutar Ishaq ya kasai, domin halinsa ne zuwa gaisuwa ta mutuwa, zuwa ɗaure-ɗauren aure, zuwa dubiyar rashin lafiya, taimakawa al'umma, zama a ofis, ina kake al'umma, ina za ka al'umma, ina kake gurin Ganduje. To shi yasa muke so a fito a dangwala wa Mutari Ishaq ya kasai ya zama shugaban jam'iyyar APC, domin a kau da kalamai waɗanda za su yi tunzirin al'umma, jam'iyyar APC ta ƙara cinye zaɓe gaba ɗaya.
SA Rabiu Eme ya kasai a jam'iyyar APC karamar hukumar birni. Dama dai ana ganin fadawar jam'iyyar cikin wani yanayi ne ya sanya wasu 'ya'yan jam'iyyar ke cewa kamata yayi APC ta duba kan yadda za ta getta barakar da ke cikinta, wanda a cewar Yusuf Bashir Midfielder kamata yayi gwamnan Kano ya kawo mata ɗauki wajen sanya Sanata Barau Jibrin a gaba.
Tabbatarwa da al'ummar jihar Kano Barau Jibrin shine midfielder mai kyau da zai iya jefa ƙwallo a ragar jihar Kano a bisa cancanta, domin ina so in ɗinka riga ba wuya game da 'yan takakara a jihar Kano. Kai waya ka baro aikinka za ka yi sagegeduwa zaura ga EFCC nan ta kai ka rungumi tarbi kai wa Barau addu'a. Ina mai tabbatar muku da cewa in Allah ya bawa Barau takara zai tafi da kowa, tafiya ce guda ɗaya. Kira ga mai girma gwamna, mai girma gwamna, APC tana cikin hatsari, APC za mu faɗa dokin nadama. Mai girma gwamna, a duba wannan lamari namu, za mu barin da ba za a iya kwashe shi ba.
Da zai jawo a yi barin.
San zuciya shi ne za ta jawo wannan barin. Barau bai san ni ba, ni karka sara ne ma ya san ni. Bai saba ban sisin sa ba. Soyayya ce da ƙauna shi yasa take muke bin Barau Jibrin.
To amma ga misali da wani ayyuka ko Abubuwa kuka yi wuka ƙugu da shi domin ganin cewa shi sanatan da kuke tallatawa ya tinkari wancan babbar kujera?
Barau Jibrin overall ne a Najeriya, ba ma a Kano ba. Domin duk inda ka motsa akwai ayyukan Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya tsakaninmu da shi sai dai godiya a jihar Kano, addu'a ko ina ake masa. Ba ku isa masu cire mana bana, ba ku isa ku cire soyayyar Barau a cikin zukatanmu ba. Ku cire bana, amma muna nan da soyayyar Barau, kuma shi zamu zaɓa da izinin Allah.
Amma ana ganin kamar jam'iyyar APC ya demokaradiyya ta bari a yi a cikin gida.
To daga ƙarshe ina mai tabbatar maka da cewa wannan rigima ta APC ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Mai girma gwamna, ka duba Barau naka, a duba wannan lamari, Barau naka a duba.
Amma wani rigimar ana ganin kamar ai ku ne kuke ƙara hassalata.
Mai jan rigimar daman wayanda suke hassala wannan rigima kowa ya san su, a buɗe yake.
Suwaye?
Don haka zami guguwa za ta tafi da su. Alhaji, ba mu da tsayayyen shugabancin jam'iyya.
Matashi Yusuf Bashir midfielder kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda hatta a ƙaramar hukumar birni matashi Hallir Man Sharaɗa muka jiyo yana bayyana gazawar shugabancin jam'iyyar APC kanan, musamman yadda ya ce an gaza kawo maslaha a cikin jam'iyyar APC.
Babu yadda za a yi mu zo mu zauna haka kurin a ɗauko waɗannan mutanen. Kai, wallahi azimu kantoma ko shugaban kasuwannin gwari bai cancanta yi ba.
Ana ganin cewa jam'iyyar APC ta samu ci gaba musamman a lokacin mulkin sa.
To na ci gaba ta samu, Alhaji, ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk mutumin da ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyansa, kan ka manta fa inda yaro ne fa baban gida dawo dawo ya dinga gurza kansa a garu 2019. Mutumin nan aka rasa yadda za ya ƙwace shi, ƙuri'a 60,000 da wani abu, kana ƙuri'a 10,000. Wannan mutanen in banda siyasa ma ta zama cewa kawai harka ce da take mutane ba ma sa jin kunya su zo su yi abu. Wallahi al'azimu inda ni ne wannan mutumin, wallahi na yi ritaya daga siyasa, ba zan ƙara yin siyasa.
Dawowarsa matsayin shugaban jam'iyyar APC ana ganin cewa ba zai kawo ci gaban da idan kuka ce sabo za ku ɗauko ba zai iya kawo wannan ci gaban ba.
To kai ne kake ganin haka, amma mu a gurin mu ai ina ruwan biri da gada. Wannan mutumin ne duk wani bakin jini a cikin jam'iyyar nan ta APC, wallahi al'azimu waɗannan mutanen da suka shafa mata. Kuma shi isa muke cewa a kula, domin a cikin waɗanda suke neman takarar ma akwai waɗanda ba su cancanta ba. Yanzu idan ka ɗau jagoran yayyanka kasuwar Ƙofar Wambai, yanzu ka zo ka ce wannan mutumin ya cancanci ya shugabanci, mutumin da ya yi shugabancin ciyaman ɗin Binni Local Government, wallahi har ya gama mulkin sa ya gama, ban taɓa ganin ran da ya kawo ziyara Sharaɗa ba, saboda kawai ya ɗau site.
Waye mai wannan suna?
To ai babu mutumin da ya isa ya kawo mana jagoran tsafta ga kasuwar Ƙofar Wambai ya ce wai ya zama shugaban jam'iyya. Kuma jam'iyyar nan a baya har ake cewa wai ai dan santsi ne yaran Ali Muhammadu Abubakar mu ne, sanda suka gudu suka bar Rimi a lokacin da aka zo aka yi zaɓe, sai da jihar Kano ba wata kujera ko ta kansila da Rimi ya iya ci a lokacin gwangwan, saboda sun gudu gurin Madugu. Kuma yanzu waɗannan mutanen su ne, kuma yanzu suka ƙara gudowa wajen Ganduje. Waɗannan mutanen su ne zaka zo ka ce wai su ne za su zama shugabannin jam'iyya.
Matashi Hallir Man Sharaɗa kenan a APC ƙaramar hukumar birni. Da wannan ne kuma za mu jingine wannan batu haka alabashi nan gaba kaɗan ma sake yi masa kome. Mu kuma ɗauki batun nan da shi ma yake ci gaba da yamutsa hazo a tsakar gidan jam'iyyar APC na batun waye zai gaji buzun kujerar gwamna Ganduje a kakar zaɓen da ke tafe tsakanin kwamishinan ƙananan hukumomi da kuma sanatan Kano ta Arewa. A wannan rana mun karɓi bakuncin matashi Ibrahim Aragetsa da ke cewa in dai batun cancanta ne babu wanda ya kamata a sanya a gaba face sanatan Kano ta Arewa, la'akari da yadda yake hidimta wa al'umma ba ji ba gani.
Mun gaya muku mun ji ishi ishi Abdullahi Abbas da Allah bare koma ba wai da ka in kan be ko rama na ma kan garin jiran gwamnati ce ba za ka Abdullahi Abbas. Mun ga maka kai kana cewa wai ko da iya ko da iya iya ko ba za ka samu wani kujerar ba shi Allah da bari mun ga maka dan dago ko mun tare isa ko dainawa dole in takara mutu uku. Mun ce baba Gandu ka da mun tare isa shine namu. Mun gaya maka ko dan dago shine namu.
Ku a matsayin ku na zuwa?
A matsayin mun edan ne na zaɓe na APC na gaya maka a jihar Kano. Bangaren Barau Tarata Barau Male Fadira sai ba shine in takarar gwamna. Mun gaya muku mu ba nan komanda masallacin nan garo ba.
Amma Ibrahim Aragitsa yana da katin jam'iyya wadda zai je ya zaɓi wancan shugaba da yake magana.
Ni ina da shi na gaya maka, ina da shi na gaya maka.
Yana ina?
Yana gaya maka zuwa ka mu garin mu kai ka. Kuma na farko ina gaya maka kuma mun talatin mun garo ba ga maka bai da kowa na gaya maka. Za su sa komandan yaƙi mun talatin garo bai da kowa. A kaban nan na gaya maka bai da kowa. Baro ya fi jama'a, ya fi komai, ya fi ilimi. Baro ya fi kowa alheri na gaya maka. Bari in gaya maka wani abu da ɗaya. Baro ya bar titi har da yi na gaya maka, ya bar kwangila na gaya maka. Kuma na gaya maka ya raba da motoci, ya raba da babura, ya raba da alibai, ya raba da shekunan ciki, ya raba da.
Injina man kaɗai na ruwa. Kuma na gaya maka Barau shine 'yan takarar gwamna na gaya maka. Kuma billahi ne dai Allah ba wannan Murtala Sule Garo bare samu wannan takarar ba. Sai mun kare shi.
Murtala Sule Garon da kuke ta magana akan sa, an ce fa tsorata ku ko ga yayi, shi yasa gaba ɗaya duk kuka rikici.
Ai kai barin ga maka wani abu da Aminu Gula Gwado shi ko na kaɗan fa akan rediyo ba a yi yana turutu yana cewa wai da Allah Murtala Sule Garo shine 'yan takara. Mun gaya maka Barau ne 'yan takarar gwamna ba ne ya faɗi da sai ba shine.
Amma kowa tallata nasa yake.
Ko fulle ko gama guda 44 Barau shine 'yan takarar gwamna.
Matashi Ibrahim Ara Getsa daga siyasar gidan sanatan Kano ta Arewa, wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Auwalu Soja bakin wafa ke ankarar da gwamnan Kano yayi hankali da mutanen nan da suke cewa sai abin da gwamna ya ce akan magajinsa.
Mutane 'yan riga da stati suna zuwa suna ce masa jihar Kano sai abin da ya ce, jihar Kano sai abin da Hajiya ta ce. Mai girma gwamna, ka sani Kano ita ce cibiyar dimokuraɗiyya, Kano ita ce ake zuwa ake koyi da ita akan harkar siyasa. Mutanen jihar Kano suna da ilimi, suna da hankali, suna da komai da komai da ka sani. Ba a yi musu tilas, ba a cewa su yi abin da ba sa so. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, ka tsaya ka yi nazari, ka bar dimokuraɗiyya ta yi aikin ta a jihar Kano. Kano a yanzu a kadamin da ake ciki, Barau Jibrin ake so, Barau Jibrin ake yi. Mai girma gwamna, ka sani ka kuma ka tuna tarihi a siyasa ina maimaita kansa. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau aka ce lalle lalle Malam Ibrahim Shekarau ya zaɓa abin da yake so, ya zaɓa abin da yake so, yace a yi takai, aka barar da bukatarsa, aka ce ba za a yi takai ba. Kai ma mai girma gwamnan jihar Kano ta faru a kanka lokacin ka, lokacin Rabiu Musa Kwankwaso aka ce ba za a yi ka ba, wani aka ɗauko, aka zo aka barar da buƙatar Rabiu Musa Kwankwaso, aka zo aka ce kai ne, kuma gashi kai kake mana aiki, kuma yanzu ka riƙa nema yan riga da sati yan gangan su zo suna ziga ka suna cewa sai abin da Hajiya ta ce. Abin da Hajiya din ma ta fara nuna ba a kai minti 15 ba mutanen jihar Kano sun barar da buƙatar Hajiya.
Amma baka jin wala Allah shi yasa gwamnan ma yanzu haka yayi shiru yayi tsam da bakinsa domin demokradiyyar ta aikin ta.
Mu dai muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, wannan shugaban jam'iyya mai tsiha-tsiya, ka yi ƙoƙari ka cire shi. Mai girma gwamna, wannan ɗan takarar Hajiya ka cire shi, ba a yin sa, ba zai iya ba, Barau Jibrin ake.
Auwalu Soja bakin wafa a jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya leka karamar hukumar birni kuwa, Lallami baban kwamanda muka jiyo yana yaba wa sabon shugaban hukumar CPC na Kano, wato dai Janar Idris Bello Dambazau, wanda ya ce hakika an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Ka duba yadda hukumar nan take, babu dare babu rana, Dambazau ɗin nan da kansa da shi ake aikin nan. Duk abin da aka ga bai da inganci a cikin jihar Kano, wallahi kunzuma tana kamawa domin ta tsarkake abin da al'ummar jihar Kano za su ci, ko ta tsarkake abin da al'ummar Kano za su sha, ko ta tsarkake abin da al'ummar Kano za a yi siye da siyarwa. Idris Bello Dambazau baya wasa akan duk waɗannan abubuwa a kunzuma, sabanin baya.
Bahaushe yake cewa wai a gani a ƙasa.
Idris Bello Dambazau wannan abu an gani a ƙasa ba don wani abu ba. Yau dukkan abubuwan ka shiga duk gidaje na cikin jihar Kano, na faɗin jihar Kano, shin abin da ake kawowa ko a ci ko a sha ya kai ainihin rashin ingancin wancan? Amsa shine yanzu an sami inganci da dukkan abin da za a jawo za a kawo. Kuma muna kira ga 'yan kasuwa, muna kira da dukkan mutumin da zai yi oda, wajibinsa ne ya ɗauko abu mai kyau ingantacce ya kawo cikin jihar Kano. Kaga a baya a rukon da aka yi wannan abubuwa ta sakai na kashi, haka aka kawo wasu abubuwa wanda aka shisha mutane aka dinga kwantar da su a asibiti. To Idris Bello Dambazau bai yadda da wannan abun ba. Sako da logo na duk inda ake kawo wani kayan ciye-ciye da kayan shaye-shaye da mai siye da mai siyarwa an yi balansin. Idris Bello Dambazau wallahi bai zo don wasa ba, kuma duk wanda yi mana wasa tsakanin mai siye da mai siyarwa akan ya kawo kaya mara inganci, wallahi zai ga yadda ake wasa, domin mutumin ba na wasa ba ne. Ainihin janar is a janar kuma izo wannan ainihin hukumar, wallahi ina tabbatar maka an ajiye ƙwarya a gurbin ta. Yau dukkanin arewacin Najeriya ana alfahari da ainihin wannan kwanzuma ta cikin jihar Kano ƙarƙashin Idris Bello Dambazau.
Ɗanlami baban kwamanda kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Kibiya wata sabuwa ce ke shirin faruwa a majalisar kansulolin ƙaramar hukumar, wadda har ta kai ga shugaban majalisar kansulolin ya taɓa ƙasa, kamar yadda bulaliyar majalisar kuma kansulan mazaɓar Nariya, Honorable Awali Ismail Bace, ke shaida wa duniya.
Wannan majalisa mai albarka ta kira zama. Mun cire shugabancin Ismail Hassan a matsayinsa na tsohon shugaban majalisa, mun maye gurbinsa da Alhaji Tijjani na yaya mai wakiltar mazaɓar Kibewa. Mataimakin sa Saminu Ubale mun cire shi, mun maye gurbinsa da Musa Haro Dirba. Shi ma majority leader mai wakiltar mazaɓar Tare mun cire shi, mun maye gurbinsa da kansulan mazaɓar Nariya Abdullahi Dan Sani Kuluki. Shi ma chief whip shine kansulan mazaɓar Kadiga, yanzu na zama ni ne sabon Bulaliyar kansulolin karamar hukumar Kibiya. Sannan Haladu Ungwaliman shine mataimakin majority leader a halin yanzu. Wannan su ne jerin sababbin shugabanci na adalci da muka kafa a wannan rana ta yau 27. Kuma a zaman muka bijiro da laifuffukan da shi wannan tsohon shugaban majalisa ya yi na rashin kiran taro, barin majalisa cikin duhu, komai da kai da ɗan jam'iyya da kuma wannan yake kansila da ba kansila ba, duk abin da gwamnatin take gabatarwa sai dai ka ji akan titi, maimakon kai a tambaye ka iya ba da ansa, a kai ma sai dai ka ce baka sani ba. To rashin iya gudanar da shugabancin nan shine yasa muka ga ya kamata mewa wannan majalisa garan bawul.
To sai dai Honorable Awali Ismail Batana waɗancan kalamai gaba ce da rahotanni ke fita cewa wani ɓangare daga majalisar kansilolin na ƙara tabbatar da tsohon shugabancin majalisar, wanda shugaban masu rinjaye kuma kansilan mazaɓar Tarai Honorable Muttaka Ali ke faɗin hakan.
Mun shiga zama mu takwas, wadda yake a matsayina na majority leader da Saminu Ubale Fammar da mai girma Honorable Yakubu Muhammad Siyasa da shi mai girma leader na karamar hukumar Kibiya, mu ne mutum huɗu wadda muka tsaya cewa muna so ya zarce a matsayinsa na dan majalisa. Wayancan mutum huɗu suka ce suna so su a tsige shugaban majalisa. Majalisa ba ta tsiguwa sai an samu rinjaye. Ta ya mutum huɗu za su kada mutum huɗu? Duk wanda ya fahimci majalisa, duk da mutum huɗu ne, an yi huɗu da huɗu. Matsayina na majority leader na ɗaga hannu na kira majalisa da ta ɗage zaman nan sai wani lokaci. Kuma haka shugaban majalisa ya kira hankalin majalisa ya kuma umarci majalisa ɗage zama, tunda an yi kiki kaka huɗu ba za su cire mutum majalisa ba, tunda huɗu da huɗu. Wadda wasu magana cewa an tsige shugaban majalisa, wannan labari ne muka ji shi, mu kuma ba mu san shi ba. Har yanzu Ismaila Uba Hassan shine shugaban majalisa, shugabancin mu na majalisa yana nan daren dam a karamar hukumar ki, kuma ba mu san wannan abun ba. Sakamakon duk abin da zai kawo karamar hukumar ki zai ci gaba shi muke so. Sai dai wasu mutane ne wadda suke so su fito da fitintunu a harkar siyasa, a harkar ci gaban da muke samu, duba da mun samu jagorancin shi Honorable Alkasim Abdullahi ke matsayinsa na ciyama, aikace aikace da ake mana a cikin lungo da sako na akwatinan mu. Sai dai mu fatan alkhairi. Wayannan abubuwan ne muka fahimci cewa wannan abun ne wadda marasa kishi da marasa son ci gaba suke so su dakushe wayannan abu.
Kansilan mazaɓar Tarai kenan Honorable Muttaka Aliyu a ƙaramar hukumar Kibiya. To sai dai duka waɗannan abubuwa na faruwa ne a tsakar gidan jam'iyyar APC da ta ba da dama ga kwankwasawa irin su Abdul Jami'u Yankatsari ke cewa sun hango tsarin tafiyar Sanata Barau Jibrin ta yi kamanceceniya da tsarin su na Kwankwasiya.
Duk abin da Barau yake yi, Barau yana empowerment, Barau yana raba motoci, Barau yana raba babura, Barau yana raba ofa, Barau yana yin abubuwa duk irin abin da Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi yayi kamanceceniya da wanda Barau yake. Saboda haka Barau mu ne masa fatan alkhairi akan matakin da yake da buƙata. Barau mutum ne wanda mu duk yan Kwankwasiya ba ma faɗa da shi. Barau mutum ne wanda duk ɗan Kwankwasiya da yake a jihar Kano bai mai laifi ba. Wanda mu ya mana laifi a jihar Kano shine wancan kwamishina, shine nan mutumin da ya bata mana a jam'iyyar PDP Kwankwasiya, shine mutumin da ya bata mana a jihar Kano.
Fatan alkhairi da ce kuna yi masa, kamar ga misali me yake nema?
Ai akwai zumunci akan duk mutumin ba da baya cin mutuncin Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso tsakanin mu da shi a jihar Kano.
Wai me yake nema misali?
Barau gwamna yake nema. Saboda haka dan kai mai fatan alkhairi ai ba haramci ka aikata ba, kuma ba kai ridda ba.
To kake ka ce watakila jam'iyyar PDP ita ta ajana ta, kun fi so wancan sanata ya kai.
Wannan magana muke yi ta cikin gidan jam'iyyar APC, babu wani magana da muke yi akan abin da ya shafi jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Wannan magana ce sai abin da Kwankwasa ya ce za a zo a yi shi za mu yi, amma a halin da ake ciki dole mu kawo musu ɗauki a cikin jam'iyyar APC. Mun ga abubuwan da ake a cikin jam'iyyar APC bai dace ba. Barau ɗin nan duk abin da Kwankwasa yake yi ya gama koyar duk abubuwan da Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi. Saboda haka muna da buƙatar mai girma gwamna ya taimaka ya ba mu Sanata Barau, mu kuma za mu ba shi dan majalisa mai wakiltar karamar kuma Dawakin Kudu, domin Barau ya fiye mana amfani a jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Barau shine mutumin da zai kawo mana ci gaba 100% a jam'iyyar mu. Barau shine mutumin da zai kawo mana ci gaba a jihar Kano. Saboda haka muna da buƙatar Barau, za mu ba ku dan majalisa mai wakiltar karamar kuma Dawakin Kudu.
Shi na Dawakin Kudun ba abin da ya muku.
Mu dai abubuwan da Barau yake yi muna kallon sa ne yayi kamance sai ne da na Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Abdul Jami'u Yankatsari kenan daga PDP Kwankwasiya.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.